وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه وجعله سيد ولد آدم أجمعين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na fassara Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ilimi Trust Islamic Center nan garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna yammacin 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 27 ne ko? Ko shida ne? 27 ga watan biyu shekara ta 2026 a lissafin Bature. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya ba mu ikon fadar daidai, karɓa mana kyawun ayyukan mu, kurakuran mu kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Kafin mu shiga karatu za mu amsa wasu daga cikin tambayoyi da aka yi. Da tambayoyin suna da yawa, wanda ya sauka su za a amsa. Wanda yake cewa ni dan jihar Gombe ne, a ɗan garin Malam Sidi, abokina soja wanda muka yi training tare, ya tura min naira kuɗi naira 4,000. Washe gari Allah ya masa rasuwa, kuma ban san kowa a gidansu ba. Malam, yanzu ya zan yi? To ya tura masa da alama bai faɗi abin da zai da kuɗin ba, amma dai da alama sako ne ya bashi, ko zai sa masa wani abu ko makamancin haka. Idan hakkin mutum yana gurinka, yanzu wannan ya zama hakkinsa ne a gurinka, yana da magada, wannan kuɗin magada ne. Bisa ka'ida a mayar wa magada wa naira 4,000 nan don hakkinsa ne. To kuma a nan irin wannan yanayi, abin da ake so shi ne mutum ya yi aiki da faɗin Allah, fattakullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya iyawa, duk abin da za ka iya yi na neman labarinsa. Inda akwai abokan da kawai training, in Allah sa akwai wanda suna bugu ɗaya, sai su je can office ɗinsu a duba file ɗinsa, su waye next of kin. Galibi idan ma'aikaci ne aka duba file ɗinsa za a ga bayanan 'yan uwansa. To idan Allah ya sa aka samu, ka sai a tura wa magada. To amma idan ka yi duk abin da za ka iya yi baka samu labarinsa ba, baka samu wato bayani a kansa ba, to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai sai abin da rai zai iya. Saboda haka sai ka bayar da niyyar sadaka a madadinsa. In kuma daga baya ɗan uwansa suka bayyana, to suka ce ba su yadda ba, sai ka ba su naira 4,000 kuma sadakar ta koma kanka. Wannan ita ce ka'ida. Da duk wannan yana nuna mana hatsarin hakkin mutum, hatsarin hakki, hatsarin hakki, hakkin mutum cinsa yana da wahala, wanda kuma yau ya zamanto abun wasa a yau. Wanda ke zamanin tambaya ta ita ce, menene hukuncin dagawar murya ladan bayan liman murya shi ta wadatar? To wannan abu ne kusan yanzu da ke sunna tsaya zuwa gari, abu ne sananne ya ko masallatai yanzu da za ka je ladan yana daga murya bayan liman, ai ba su da yawa ba kusa, amma dai ko suna da yawa wanda ba sa dagawar su ma suna da yawa. Saboda haka ai inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. A matsayin ka na mamu, kai kana koyi da liman ne, ba da ladan kake koyi ba. Wa idza kabbara fakabbiru. Idan ka ji kabbarar liman, ba ruwanka da kabbarar ladan, ba sai liman ya daga, ladan ya daga muryarsa ba. Idan an ji kabbara ta liman, shikenan. Ladan aikinsa shine ya kira sallah, ya yi iqama. An fahimta? Malam Musa, ka ji ku? Malam Musa ladan ya yi kiran sallah, an zo ya yi iqama. Dama ma ba dole shi zai yi ba, wani zai iya yi. Saboda haka idan ana jin kabbara ta liman, ba buƙatar da nan sai ya kabbara. Irin abin da ake a ƙasashen mu, ba mamaki asali da can ya faro ne, ba mamaki saboda ba a jin kabbarar liman.
To shi yasa ladanai suna daga muryarsu, sai kuma abin ya zama ta mai al'ada, ba mamaki zama haka al'amarin yake. To ala hal, idan ana jin kabbarar liman, ladan baya buƙata, ba buƙata daga murya, ba sunna bace, ba mustahabi ba ne. Hatta malikiyanci ma ba sa son wannan din, inda ana jin muryar a liman. Sai wanda kuma yake zama da menene hukuncin shafa dais a kai? Da wani harka ce ta matasa ko? Me dais din to? Mai ne? Man gashi ne ko mai yana gyara? To yana canza gashi zama to baki sosai. Ana sawa a matsayin mai ne ko don ya mai da gashi gaba baki? Baki wuluk sosai. Asali akwai sabanin malamai, idan mutum yana da farfara ya rina gashinsa da bakin launi, amma da ke ba bakin launi ba ne, wannan musamman an ba da dama. Gashin gabari ne, gemun gabari ne, ka sa bakin launi kuma dais ne ya zama to baki sosai yana walƙiya. Akwai sabanin malamai, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi, saboda hadisai da suka zo suna hana, manzala yana hana a yi rini da bakin launi. To nan kuma ga asali bakin launi ba shi gashin ka baki ne asali, to shin zai shiga cikin hanin da aka yi gida shiga gashin ka ba fari ba ne ko ba zai shiga ba? Kafin nan shi daisin da me ake yi kafin ma a halarci ko haramci, da me ake yi, da wani sinadari? Sinadarin da ake yi dole a tabbatar ma ya halatta kafin komai. Ba mamaki yanzu akwai wani ɓangare na alade, abubuwa da yawa da ake ana sa alade mutane ba sani ba. Da akwai wani ɓangare na alade ba zai yi ko wani mushi, dole a tabbatar source da me aka yi wannan daisin. In ji akwai sinadari wanda ke bai halatta ba, daga nan ma shi kenan kawai an hutar da kai bai halatta ba. Dole a tabbatar da wani sinadari, ba sinadari wanda yake haramun a ciki. Sannan abu da biyu kuma ya zama babu kamanceceniya da mata. In mutum yana yin dan kamanceceniya da mata, nan shi ma ga sun shi ma an hana, ko halal ne ma an hana. To idan aka rasa, aka tabbatar wannan babu wani sinadari wanda yake haramun, babu kamanceceniya da mata, to a nan ne a kila wancan sabanin da aka samu zai iya shiga ciki. Zai wahala kai tsaye mu ci haramun, inda sinadarin ba haram ba ne, ba na kamanceceniya da mata kai ba, zai wahala mu ce haram. To amma rashin yin sa ya fi. Me amfanin sa da asalin? Ba gayu ba ne kawai. Kuma matasa da yawa suke ko in kalilan suke yi. Ya yi yawa. Kuma asali ma ai ba a so mutum ba ta lokaci da yawa wajen yi wa jikinsa ado. Ana son shuhuna. Shuhuna ko? A wannan khushuna, ba shuhuna ba, khushuna. Khushuna. Kullum mutum ya ado, ya shafa mai, ya har yanzu kamar mace. Matasan mu irin adon da suke wani har suna suka musu zamanto sun fi karkata zuwa ga harkar mata da yawa wajen adonsu. Gashin gashi daban, gashin jiki daban, gashin kafa daban, abubuwan mai, mai na gashi daban, mai na jiki daban, mai na kafa daban. Tun har yaushe wannan turaren jiki daban, turaren hammata daban, a ta kashe kuɗi a kan. To ba a son ado wanda yake ya wuce mutum ya zama to ma'ana ba komai a gabansa sai rayuwa, wanda kuma sai kashe ma zuciya. Galibi ga masu yin wannan sun damu da wannan sosai, ka ji ba za ka same su wajen karatu suna da himma wajen karatu ba. Wanda zai ɗauki lokaci awa ɗaya yana ado kamar mace, to ba za ka same shi da himma ba. To ala halle yana da kyau ƙarin nazarin shi kansa daisin da me ake yi. To amma a kai tsaye zai wala kai tsaye haramun, saboda hatta da gashin fari ne aka rina da baki, akwai sabanin malamai da cewa dai abu na mafi malamai suka tafi akan cewa haramci. Amma nan yanzu don wancan da akwai tadlisi ai, akwai kamar canja halittan Allah. Allah mai da gashin ka fari, yanzu kana so me ka mai da shi baki, amma wannan tun asali baki ne, ko ƙara bakin yayi. Akwai bambanci da wancan dai. Wannan yana ji kamar ƙarin bayani ne ko kuma akan bayanin da muka yi na jiya akan shan ƙwayoyi, shi yasa ina da sai wannan tambayar. Malam, ina barin addu'a, yara na biyu Suna shaye-shaye. Shi ɗayan har ya samu tabin hankali. Ina roƙon Allah ya shirye su da sauran yara masu yin wannan. Shi ne abin da muka jiya muka magana, muka bari hatsarinsa. Dan adam shine hankali. Ya rasa hankali, ya rasa komai. Ko wannan akwai hannun makiya a ciki, irin yadda ake yada ƙwayoyi, akwai hannun makiya a ciki. Kuma abu ne da yake jawa ana samun kuɗi ta hanyarsa, ana samun kuɗi ta hanyarsa. Kuma harka ce wani sa'ilin akwai manya a ciki. Na lokacin kaɗan za a samu miliyoyi, akwai manya a ciki wani sa'ilin. Da kuma raunin tabbatar da doka, kamar da jiya muka yi bayani, raunin tabbatar da doka. An ji doka tana da ƙarfi a ƙasa, idan mutum bai bar ƙwaya don Allah ba, amma ya bar wanda bai ji, me yake cewa, wanda bai ji mi ba, wanda bai ji bari ba, zai ji oho. Domin da sayyidina, asar na Sayyidina Uthman, inna Allah yazau bi sultani ma la yazau bil Qur'an. Allah yana hana a sanadiyar shugaba abinda ba za a hana shi da Alqur'ani ba. In kai wa'azi, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ka ji ayoyi, sai mai imani ne zai saurare ka, zai yi aiki da wa'azin da ka yi masa. Amma ka kawo soja da bindiga ya tsaya, duk wanda ya sata, duk wanda ya za harbe shi, wai zai ba ji tsoron Allah ba, amma an ji tsoron doka. To in doka, tabbatar da doka ya yi rauni, dama za a shiga matsaloli iri. To babba daga ciki ne game da wannan baiwar Allah ko bawan Allah ya nemi addu'a, a dage da addu'a, a dage da addu'a. Sannan kuma tun farko dasa imani a zukatan matasa. Dasa imani shine abin da fi komai muhimmanci, fi komai muhimmanci. A shekarun baya, wajen sama kusan shekara 100 kenan yanzu, America sun so su hana shan giya. Suka wayar da kan mutane, suka kashe kuɗi da yawa, suka fitar da bayanai a jaridu, suka kashe kuɗaɗen miliyoyi a wancan lokacin. Bayan wasu 'yan shekaru suka zo suka tarar, to yanzu abin da suka yi na wayarwa na bayanai ya wadatar ko bai wadatar ba? Sai suka ji cewa mutane sun matsa, dokokin kaɗai ba su yi amfani ba. Amma ka duba lokacin Allah ta'ala ya hana shan giya, fa hal antum muntahun, fa hal antum muntahun, kun hannu? Sahabbai suka ce intahaina ya rab. Kamar da zuwa cikin hadisin Anas, ya ce lokacin suka ji a wannan titunan Madina giya na kwarara, kowa sai ya samu tulun giya sai ya zubar da giya, kowa ya samu tulun giya sai ya zubar da giya, nan take, ba jinkiri ba komai. Don ya ayyuhal ladina amanu innama khamru wal maisir wal ansab wal azlam, an fara kiransu da imani, ya ayyuhal ladina amanu, lokacin suke suna da imanin, nan take suka bar abu. To shine magani mafi muhimmanci, wato ba da tarbiyya ga matasa, dasa musu imani. Kuma kamar da yake akwai wani taro da malamai da muka yi kafin Ramadan, an tattauna abubuwan da ya kamata a yi a Ramadan, a lura da su a wajen tafsiri. Akwai malaman da suka faɗi tajribar da suka yi, za su zo unguwa su samu 'yan ƙwaya, su tara su, su zauna da su, su yi ba su nasiha, su ba su karatu. To ya kamata yanzu lokaci ya yi limamai masu wa'azi, masallaci a unguwa, masallaci dama yana da rawan da zai taka wajen ciyar da al'umma gaba. Ba wa'azi ne da sallah kaɗai ba, masallaci wuri ne na gyara zamantakewa, na ba da tarbiyya, abubuwa da dama za a yi a masallaci. To yana daga cikin mas'uliyat, ya kamata ya zama daga cikin mas'uliyat, responsibility na ma limamai, su riƙa tara matasa na unguwa, musamman 'yan ƙwaya. Don yanzu an watsar da su ne, wannan 'yan ƙwaya ne aka rabu da su, wannan 'yan ƙwaya ne rabu da su. To kuma suka dawwama akan shan ƙwayan nan, bara hatsari ne akan su da kuma hatsari ne akan al'umma. Don wani shi zai kawo kashe-kashe. Za ga yaro matashi da wuka a kafa, da wuka a kwankwaso, shekara 15, 16, ya sha ƙwaya, ya yanka wancan, ya yanka wancan, ya yanke wancan, ya yanke wancan, ya zo ya yi zage-zage, ya ci mutuncin mutane. To kaga akwai hatsari. To shi yasa yana da kyau limamai su fito da tsari na Wato zama da 'yan kwayan nan, ana kaɗan cikin 10 ka samu ka fitar da mutum biyu, ai ka aiki, ka rage barna. Da musulunci rage barna ake so, ko dai bai bar gaba ɗaya ba, ya rage wani abu. Kuma wani sa'in rashin aiki da muka faɗa shekaran jiya shi ma ya taimaka. Mutane suka zamanto idle, suna zaune ba abin da suke, ba abin da suke, ba makaranta ba, ba aiki ba. To wannan zai iya kawo kowane abu. To waɗannan matakai ya kamata a bi, iyaye su tashi tsaye a wajen kula da yaransu, su waye abokansu, me suke yi, da kuma dagewa da addu'a. To Allah subhanahu wataala, matasa mu da suka jarrabu da wannan bala'i, Allah subhanahu wataala ya raba su da wannan bala'i. Allah ya raba su, wanda kuma ba su fada ba, Allah subhanahu wataala ya kare su. Jiya mun kai ƙarshen aya ta 29 ko? Ko 28? 28. Ko kuma insha Allah za mu shiga daga aya ta 29 a cikin suratu Hud, kisar annabi Nuh alaihi salam. Wa ya qawmi la as'alukum alaihi mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Na'am, Allah ta'ala yake cewa wa ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi mala, bazan tambaye ku wata dukiya ba akan wannan da'awa da nake muku. In ajriya illa ala Allah, ladana baya ga kowa illa kawai a gurin Allah yake. Wa ma ana bi taridil ladina amanu, ni ba mai koran waɗanda sun yi imani ba. Innahum mulaqu rabbihim, domin lalle su masu gamuwa da ubangijinsu ne. Walakin ni, sai dai ni, arakum, ina ganin ku, qauman, wasu mutane ne, tajhaluna, da kuke jahilta. To kamar yadda jiya muka yi bayani, Annabi Nuhu alaihi salam ya kira mutanensa zuwa ga tauhidin Allah, su bauta wa Allah shi kadai. To shine wasu daga cikin masu fada aji a cikin al'ummarsa, a cikin mutanensa, manyan gari, suka ce ba za su yi imani da shi ba saboda shi mutum ne, saboda kuma kaskantattu a cikin gari su ne suka yi masa imani. Ba su da wata falala a kansu, Annabi Nuhu da mabiyansa ba su da wata falala a kansu, saboda haka ba za su yi imani da su ba, bal ma suka ce na zunnukum kadhibina, kuma maƙaryata ne. To shine Annabi Nuhu alaihi salam ya ba su jawabi a dunkule cewa ya za ku yi idan na zama akwai hujja ku kwara, ina da hujja da gurin Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya bani annabta, ku kuma kun kasa fahimtar hujja da Allah ta'ala ya bani, fa ummiyat alaikum, Allah bai baku basira da za ku fahimci hujjar da Allah ya bani ba. Saboda haka mu ba za mu tilasta ku sai kun karɓi hujjar ba, sai ku fahimci hujjar ba, tunda kun ki ku fahimci hujjar ku yi aiki da ita, za mu tilasta ku ba. Tunan ma Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da ba su jawabi, ya ci gaba da ba su hujjojinsa, ya ci gaba da ba su wato mawkifinsa, matsayinsa, ya fada musu matsayinsa. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, kamar da jiya muka yi bayani, wannan uslubi ne na talattuf, tausasawa, akwai jin kai a ciki. Ya sake nanatawa a ai da makaranta jiya, kala ya ce ya qaumi, nan ma ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane. Muka ce dama yana daga cikin sufofin annabawa, manzanni, tausayawa waɗanda suke kiransu, domin sai idan mutum ka tausaya masa ne zai saurare ka. Asalin da'awar ma ai tausayi ne, mutum yana kan bata ko yana kan kafirci, dan tausayin da kake masa kana so ya fita daga cikin wannan kafirci ya dawo cikin imani. Kuma musulmi ne yana kan sabon Allah subhanahu wataala, sabon Allah nan zai iya kai shi halaka, ya samu kansa a cikin wutar jahannam. Ba ka so ya samu kansa a cikin wutar jahannam, ba ka so ya shiga wutar jahannam. Saboda haka za ka masa da'awa, ka kira shi zuwa ga tafarkin tsira.
Saboda haka da'awa an gina ta ne akan tausayi da jin kai. To sha sama Allah ta'ala ya dunkula zance, ya ce dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." To sha sa ba a san tsanani sai gurin da ya kama, domin al'asl an gina addini ne da'awa akan rahma. In taushin ba zai amfani ba, sai a dan tsananta a magance wannan matsala, sai kuma a koma ga tausayi. To shine yake cewa, "Wa ya qaumi, ya ku mutane, la as'alukum alaihi mala." La as'alukum, ba zan tambaye ku ba, alaihi ma'ana alal mazkur, akan abubuwan da nake fada maka, nake fada muku, abauta wa Allah, akwai azaba, ku gyara halinku, ku yi imani. Akan abin da nake fada muku, akan da'awa da nake yin ku, ba zan tambaye ku malan ku bani wata dukiya ba, ban tambaye ku wata dukiya ba. Ni manufata ita ce ku fahimci sako da na zo da shi, ku yi imani da Allah, ku samu rahmar Allah. Bana buƙatar dukiyar ku, domin in na tambaye ku dukiya, wannan zai zama to da nauyi a gare ku. Rashin idan ba ba da dukiya ba, ba za ku imani ba. In na samu ku sharadin dole sai kun bani dukiya kafin imanin ku ya tabbata, dukiya tana da muhimmanci a gurin ku, zai yi muku nauyi ku ba da dukiya, kuma wannan sai ya hana ku mai imani. Saboda haka ni ba roke ku ku bani a dukiya ba. Domin ma abu na biyu kuma, kada ku tuhumce ni cewa na zo na fara da'awa ne, na zo na ce ni annabi ne don neman duniya, don neman arziki. To ba don arziki ba, ba don neman arziki ba, ba don neman duniya ba. Wannan sako ne Allah madaukakin sarki ya bani, na zo in isar muku. Wannan rashin kwaɗayi, kar ka nuna wa wanda kake musu da'awa buƙatar ka, ka nuna musu ba wani abu su kake ne ba, yana daga cikin min anjahi asalibi da'awa, min aqwa asbabi najahi da'awa. Yana daga cikin manya-manyan abubuwa, dalilai da suke sa da'awa ta samu karbuwa. In mutane wanda kana kiransu, kana musu wa'azi, musamman in yi zamana masu hali ne, dan talakawa ba su da matsala, dama me suke da shi balle za su tsara za ka nemi wani abu wurin su? Kai wani sa'ili ka zo da rigar ka mai kyau, ina kallon ka ko malam zai ba da wani abu, ko ba ga ba ne? To ana magana da masu hali, in kana musu wa'azi, in suka fahimci cewa kana neman wani abu ne, to da'awa ta faɗi. Shugabanni ne ko sarakuna ne ko masu kuɗi ne, to babban jarinka, babban kimarka, babban makamanka shine alqana'a. Yanzu kana da wadatar zuciya, babu ruwanka da ma abin hannunsu. Kuma za su riƙa ƙoƙarin nuna maka lalle abin da suke da shi yafi naka. In mai mulki ne, zai ƙoƙarin nuna maka mulkinsa yafi da'awa da kake, yafi ilimin da kake ɗauke da shi. In mai kuɗi ne, zai yi ƙoƙarin nuna maka dukiyarsa ta fi da'awar taka. Haka zai ƙoƙari ya nuna maka da farko, kamar yana so ya girmama ka ne, amma ba wannan ba. In ka ce ashe wannan gaskiya ne, ka shiga ciki, to ya samu abin da yake so, ya kama shi kenan. Saboda haka annabi kuma da yawa daga cikin annaba sun faɗi wannan: ba ma tambayar wata dukiya akan da'awa da muke, sako ne na Allah, za mu isar zuwa gare ku. To Annabi Nuhu alaihi salam yana cewa dukiya ba matsala bace a gurinsa, domin su mutanensa masu fada aji, daga cikin dalilai da suka sa su suka ƙi su yi imani da Annabi Nuhu alaihi salam, kasancewar Annabi Nuhu baya da wadata, mabiyansa ba su da wadata. Kuma inda kuka damu da dukiya, ni ban damu da dukiya ba. Ni damuwa ta ita ce ku karɓi saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya qawmi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah. Ladana yana ga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya aike ni, ya aiko ni a matsayin manzo. In na isar da saƙon Allah kamar da ya umarce ni, Allah shi zai bani lada. Allah shi zai bani ladar abin da nake yi. To wannan ana nuna mana da'iya, malami mai wa'azi, duk abin da yake yi ya sa Allah a gaba, ya nemi ladansa da gurin Allah subhanahu wa ta'ala. In ka yi don Allah, don ɗaukaka addinin Allah, Allah ba zai ƙyale ka ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Allah zai kawo maka mafita ta yadda baka tsammani. A ga kafirai ma Allah yana girmama su, balle mai da'awa. Allah ba zai tozarta ka ba inda akwai imani a zuciyarka da cikakken tawakkali, kuma abin da kake kana yi ne saboda Allah. Wannan kuma harka ce ta zuciya, kai ne za ka sani tsakaninka da Allah. Mutane abin da suka gani na zahiri daga gurinka, da shi za su yi aiki.
Su a gurinsu ana tafsiri, ana wa'azi, dan Allah kake yi, da shi za su yi aiki na zahirinka. Amma abin da kake ci a cikin zuciyarka, kake ji a cikin zuciyarka, wanda shi yake da wahala, wanda babu wanda zai yi hukunci a kanka in ba kai ne ka furta ba, in ba an ga wasu alamu na zahiri kwarara ba. Wannan tsakaninka da Allah ne, Allah ta'ala shi zai hukunci. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Saboda haka ud'u ila sabili rabbika. To Allah ya ba mu ikhlasi.
Amin.
Annabi Nuhu alayhi salam ya ci gaba da cewa wajen ba su jawabi, wajen mayar musu da martani akan shubuhohi da suka kawo: wa ma ana bi taridil ladina amanu, ni ba mai koran waɗanda sun yi imani. An fahimta? To wannan na nuna cewa sun nemi Annabi Nuhu ya kori waɗanda suke tare da shi wanda sun yi imani. Ga wannan wani tarko ne suka shirya. Da farko suka ce, kai mutum ne ba mala'ika ba ne, ta yaya za mu yi imani da kai? Sannan kuma wanda suke tare da kai mutane ne kaskantattu, kuma sun yi imani da kai ba tare da sun yi zurfin tunani ba. Inda sun yi zurfin tunani da ba su yi imani da kai ba, ku da wani fifiko a kanmu, kai kuma makaryata ne. To sai kuma can wani lokaci kuma suka nemi ya kori waɗanda suka yi imani da shi daga cikin talakawa. Ma'ana in kai haka za mu yi imani da kai. Na ma wani tarko ne, su ba su imani ba kuma suna su raba shi da mabiyansa. To shine ba su jawabi, ni ba zan kori waɗanda sun yi imani ba, domin duk wanda ya imani da Allah bawan Allah ne, yana da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan na kore su, ai na hana su imani, kuma Allah ya aiko ni ne domin in kira mutane sun yi imani, ba shi sun yi imani, saboda haka su ne mutane na. To Annabi Nuhu alaihi salam wato ya sake wato jaddada musu, yake ce musu innahum mulaqu rabbihim, lalle su masu gamuwa da ubangijinsu ne, waɗanda sun yi imani da ni. Ma'ana wannan kamar ta'lili ne, dalili ne yake bayarwa na rashin koransu. Ba zan kore su ba dan me? Saboda ai gobe kiyama za su gamu da ubangijinsu, Allah shi zai saka musu. In sun yi imani da gaske, Allah ya san da imaninsu. In sun yi aiki na gari, Allah ya san da abin da suka yi, Allah shine zai saka musu akan aikin lada ko aikin imani da suka yi. Annabi Nuhu alaihi salam da wannan yana so ya girmama su ne, ya nuna matsayinsu, mutanen da sun yi imani da Allah, kuma gobe kiyama za su gamu da ubangijinsu. Ubangijin shine zai musu hisabi, domin natijar mulaqu rabbihim, sun gamu da ubangijinsu, akwai Allah shi zai musu hisabi, ya saka musu da abin da ya dace da su. Kuma a cikin wannan fadansa mulaqu rabbihim, masu gamuwa da ubangijinsu, ya nuna tsoronsa kada ya kore su bayan sun imani, ya kore su gobe kiyama Allah ya ce da su, dan me ba ku imani ba? Su ce, ya Allah, mun yi imani da shi, Annabi Nuhu ne ya kore mu. Kaga anan in hakan ya faru, bai mai laifi? Hasha lillah, wannan misali muka bayar. An da hakan zai faru, kaga Annabi Nuhu shine zai mutu da laifi. To a cikin faɗin sa mulaqu rabbihim, za su gamu da ubangijin su, ma'ana akwai hisabi gobe kiyama. Saboda ta ya zan kore su? Ba mamaki in kore su gobe kiyama su tsaida ni a gaban Allah subhanahu wataala, su ce Annabi Nuhu ne ya kore mu. To saboda haka ni ba zan kore su ba. Sai yake cewa innakum, walakin ni, sai dai ni, arakum, ina ganin ku, qauman, wasu mutane ne, tajhalun, da kuke jahilci. Duk da bayanan da ake baka fahimta, kuna jahilta. Ba ce ba faɗi abin da suka jahilta ba domin ya kushi komai da komai. Ma'ana duk abin da ya dace su sani ba sani. Kasan jahilci ai mataki mataki ne, inda akwai abubuwa guda 10 da ya kamata a san su, kai ka san guda uku, akwai jahilci tare da kai, amma da sauƙi aiko akan mutumin da ke a guda 10 nan bai san komai ba, 10 nan duk bai sani ba. Kai amma a cikin 10 nan ka san guda uku, ka san guda huɗu, ka ga naka da sauƙi. To shine ana kace innakum, ku mutane ne, tajhaluna, kuke jahiltar duk abin da ya dace. Fadin ku cewa ni ba mala'ika ba ne jahilci. Fadin ku cewa waɗanda sun yi imani da ni talakawa ne, miskinai ne, marasa galihu ne, ba su da daraja, wannan ma zance ne na jahilci. Ku ba ku san girman Allah ba, Allah da ya halicce ku ba ku san da shi ba, ku ba ku san maslahar ku ba. Inda kun san maslahar ku, da'awa da na yi muku da kun karɓa, kuma ku jahilai ne, ba ku san cewa daraja ba a cikin dukiya kaɗai take ba.
Daraja a gurin ku shine a zamanto manyan gari masu dukiya, wannan ba su da dukiya, saboda haka su ba mutanen kirki ba ne. Wannan jahilci ne sa kuke faɗin wannan. Amma inda kuna da ilimi ko sun abin da ya dace da ba ku faɗi wannan nan ba. Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da cewa aya ta gaba, wa ya qaumi, ya ku mutane na. Nan ma talattufi ya saki ya ta Nana na, ya ku mutane na, ya ku mutane na. Wannan duk yana nuna maka irin haƙurin da annabawa suke da shi. Man yansuruni min Allah, man yansuruni min Allah, wane ne zai taimake ni daga Allah? Ma'ana wane ne zai taimake ni daga azabar Allah? Man yamna'uni min azabillah, wane ne zai hana ni daga azabar Allah? In tarattuhum, idan na kore su. Kamar da kuke so in kori waɗanda sun yi imani, idan na kore su kaga na fusata Allah ne, na yi abin da Allah subhanahu wataala ya hana. To idan na yi abin da Allah ta'ala ya hana, Allah zai mun hukuma, zai mun azaba akan laifin da na yi. Waye zai hana ni? Man yansuru min Allah, ma'ana babu wanda ya isa ya hana ni daga azabar Allah. Saboda haka ba zan kore su ba kamar yadda kuka so. Domin koran waɗanda sun yi imani zunubi ne da zai jawo fushin Allah. Ina ka fahimci wannan faɗinsa man yansuruni min Allah, man yansuruni min Allah. Wannan shi yasa aka wannan shi nuna cewa koran mu'minai daga gurin da za su samu imani daga majalisin ilmi saboda wasu manya zai jawo fushin Allah. To shi yasa ta man yansuruni min Allah in tarattuhum. An fahimta? To rashin koransu da ba su matsayinsu, abin da wannan zai haifar shi ne a girmama su. Annabi Nuhu ya girmama su domin su ne mutanensa. Wancan komai matsayinsu, komai mukaminsu, komai dukiyarsu, tun da ba su yi imani da shi ba, ba mutanensa ba, ba su cancanci ya karrama su, ya girmama su. Ana fahimtar girmama mu'mini. Kada ka wulaƙanta mu'mini dan shi talaka ne. Kada ka wulaƙanta mu'mini dan shi ba da muƙami. Kana girmama fasiki dan yana da dukiya. Kana girmama fasiki dan yana da wadata. Kana girmama fasiki dan yana da sarauta. Ranka ne kaza da kaza. Amma bawan Allah sali ka san shi mu'mini, makarancin alqur'ani ne, mai riko da sunna ne, mai wa addinin Allah hidima ne, amma da ke dan talaka ne kana wulaƙanta shi. Wanda ba halin annabawa ba ne, ba halin mutanen kirki ba ne. An fahimta? Domin matsayi a gurin Allah shine imani. Ya tabbata a hadisin Abu Hurairah cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rubba ash'atha madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Akan samu ash'ath, mutum ne talaka, gashin samu ba, bai samu ya gyara gashinsa ba, da kura a jikinsa, yana cikin yar tsumma, riga ma ba ta da kyau, jikinsa da datti saboda talauci. Madfu'in bil abwab, in ana wani taro mutane suna zuwa, idan ya zo zai shiga za a kore shi, kai malam koma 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 malam. Ba ana haka ba? Ana taro ka je sai a kalli takalmanka, a kalli rigarka, a kalli hulanka. Ya dace ka shiga gurin sai ka shiga, bai dace ka shiga gurin ba, ba za ka shiga ba. Kisa da Malam Abdulwahab ya bayar, Allah ji kan man Jafar. Ce shi ne man Jafar ne suka je wani taro. Shi man Jafar ya sa manyan manyan kaya, babbar riga, malum malum. Shi man Abdulwahab da faranka ba babban malum malum. Malam Jafar shine a gaba ana tafiya. Kawai aka katse shi, kai malam kuma kai. Man Jafar ya wuce aka mai da shi. Man Jafar ya je ya zauna can ya juya ba Malam Abdulwahab. Malam Abdulwahab ya yi a bashi ya shiga an hana shi, wannan da jimawa. Kafin ya shahara a san shi a ko ina da ina. Amma bayan ya shahara an san shi a ko ina da ina, ai ba wanda ba mai hana shi. To shine Majafar ya zo ya dawo, ita ai mun tare muke da shi. To mana ka shiga. To kaga nan yanzu sun lura da me? Su zahiri duniya, duniya. Duniya. Ba su kalli imaninsa ba, ba su kalli shi malami ne mai wa'azi ba.
Duk ba su kalli wannan ba. To shine manzo Allah ke cewa ta yi mutum ya zo guri da ƴan tsummarsa da korarsa a jikinsa, madfu bil abwab, kace koma za a kore shi, ba shi shiga ba. Wannan kallon da mutane suke masa kenan. Amma a gurin Allah ya matsayinsa? Law aqsama ala Allah la abarra. Inda zai rantse ya ce, ya Allah, a saukar da ruwan sama, Allah zai saukar da ruwan sama. Ya Allah, na rantse maka, Allah zai kuɓutar da rantsuwarsa. Allah ba zai bashi ya kafara ba. Ya Allah, sai ka warkar da, na rantse maka ya Allah, sai ka ba wani lafiya, sai Allah ya ba wani, ba wannan lafiya. Matsayinsa ya kai wannan a gurin Allah. Amma ka gan shi sai ka ture shi, ka ture shi, da Allah ba mashin da Allah kila ka mare shi, ka zage shi, amma ga matsayinsa a gurin Allah. To wannan duk yana karantar da mu kada rayuwar duniya ta ruɗe mu, mu zama ma'aunin matsayi da girma duniya kawai, kamar yadda yake faruwa yanzu. In ba ka da kuɗi akwai matsala ba, malam, ba ka da kaza akwai matsala ba, in ba ka da kaza akwai matsala ba. An manta da Allah. Da yake mun manta da Allah kuma Allah sai ya ƙyale ka. In ba abin duniyan ka samu ba, za ka samu martaban ba kuma. Tunda haka ka gina a zuciyarka, imaninka ba zai maka amfani ba, addininka ba zai maka amfani ba. Kawai shi duniyar nan kawai shine zai saka samu matsayi, sai Allah ya barka da duniyar. Ya sa kar mutum ya rena, kada ka rena kowa, musamman dan Allah ya maka wata ni'ima, ni'ima ta dukiya ko mukami ko ni'ima ta ilmi. Ana ganewa? To wannan shine babban darasi da mu fahimta, wannan daga cikin darasi da za mu fahimta a wannan aya. Kuma koran manya na gari su nemi annabawa su kori waɗanda suke tare da shi, ba a kan Annabi Nuhu ya tsaya ba. Kusan kowane annabi masu fada aji a garin suna neman sa da yin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi makafiran Maka sun nemi wannan: wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kada ka kori waɗanda suke tare da kai suna bautawa Allah da safe da maraice, neman yadda Allah kawai suka sa gaba. Ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay. Hisabun su daban, hisabun ka daban. In sun yi dan Allah, Allah ya san da zaman su, shi zai musu hisabi. In ba su yi daidai ba, Allah ya san. Tunda da sun yi imani da kai, sun yarda da Allah, sun yarda da manzo, to ka karɓe su a matsayin haka, kada ka kore su. To Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Wala aqulu lakum indi khaza'inullah.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Na'am. Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da yi wa mutanensa bayani, warware musu shubuhohinsu, ya mayar musu da martani. Ce wala aqulu lakum, ba zan ce da ku ba, indi khaza'inullah, ina da taskokin Allah, wala a'lamu ghaiba, ni kuma ban san gaibu ba. Wala aqulu, ba zan ce ba, inni malakun, lalle ni mala'ika ne ba. Wala aqulu, ba zan ce ba, lil ladina tazdari a'yunukum, ga waɗanda idanuwanku suka raina su, lan yu'tiyahum Allahu khaira, Allah ba zai ba su wani alkhairi ba. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shi fi sanin abin da ke cikin zukatansu. Inni idan lamina zalimin, idan na yi haka abin da kuke so, to lalle na zamanto daga cikin azzalimai. To wannan raddi ne tafsiri wajen faɗin sakala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi fa umiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihun. Raddi ne mujmal, wato shine tushen da ya aza domin ya dora wasu abubuwa a kai. To a nan yake cewa wala aqulu lakum, bazan ce da ku ba, indi khaza'inullah, akwai taskokin Allah. Khaza'in don mu khazina ma na taskoki, dukiyoyi masu yawa. Ba zan ce muku dukiyoyin Allah na guri na ba, kamar yadda yake ba zan tambaye ku dukiya ba.
Ku bani wata dukiya ba. To haka nan dukiyoyin Allah subhanahu wataala ba sa guri na. Ba zan muku ƙarya ka ce ina da dukiya mai yawa ba. Kada ji da bayani da ne muku, ba zan tambaye ku wata dukiya ba, ku ɗauka cewa yana da wata dukiya. Babu dukiyar Allah guri na, babu dukiya a guri na. Ba zan yi wannan da'awar ba in nuna na isa ina da komai, alhali kuma abin ba haka yake ba. Abin da kuke so shine in nuna wadata, ina da wadata, bal ma zan iya wadata wasu ma. Zargin da kuke yi wa mutane na wanda suka bi ni talakawa ne, ba su da komai a hannunsu, ni ba zan buga ƙirji cewa ina da taskokin Allah zan wadata su in ba su dukiya ba. Wannan ba aiki na ba. Ni da isar da sako, dukiya ta Allah ce, Allah madaukakin sarki shine zai wadata wanda ya so. Ana fahimta? Wala a'lamu al-ghaiba, kuma ban san gaibu ba, ban san me zai faru gare ni ba, ban san me zai faru gare ni ba. Gaibu shine abin da ya buya, abin da baka ganin sa, abin da baka jin sa, abin da baka iya shinshina shi, abin da baka iya dandana shi da harshe, abin da baka iya taba shi. Kuma wannan shine tafarki na annabawa. Dukkanin annabawa idan su suna ce ba mu san gaibu ba, ba mu san gaibu ba. Kullu ya'lamu man fi samawati wal ard al ghaiba illa Allah, an-nafi wal ithbat. Shi Muhammad Amin Shinqiti yake cewa wannan min aqwa asbab alfaz al-umum, an-nafi akawo suna al-ithbat. Kullu ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba, wanda suke sammai, wanda suke kasa, duk ba wanda ya san gaibu, ba wanda ya san abin da zai faru nan gaba, illa Allah, sai Allah. Amma sai da annabawa Allah ya ina sanar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani abu da ban mu sani ba, gaibu ne a gurin mu, amma a gurin sa ba gaibu ba. Dan me? Dan Allah ya sanar da shi. Duk rigima da ake yi kan cewa manzon Allah, annabi ya san gaibu ko bai san gaibu ba, akan abubuwan da Allah ne ya sanar da shi wanda mu ba sani ba, ana cewa gaibu. Amma akwai dalilai da yawa a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna cewa an ba Allah ya sanar da shi ba, shi ma ba zai sani ba. Babban dalili hadisatul ifk, da kuma da suka kwanta a wani wuri, yar wuya nan na Aisha ta tsinki ta faɗi, kuma abin ƙarƙashin raƙumi har aka kwana aka sauka da ayata yammu. Ba san manzo Allah bai san cewa yar wuya din a ƙarƙashin raƙumin da yake ba, inda ya san gaibu ba guri ne da ya kamata su sauka ba. An fahimta? To irin wannan dalilai suna nan dubu, amma kuma duk wanda ba ya san gaskiya ba yadda ka iya da shi, ba yadda za ka yi da shi. To sai dalili ya kawo sai a nan fadakar da mutane a wuce. Wannan rigima ba ta kare ba, dan ba gaskiya ake so ba. Ba wanda zai rage wa manzon Allah kimarsa. Duk wanda bai yarda da martaba manzon Allah ba, shi ya cutar da kansa. Amma kuma ba hakkinka ba ne ka ɗauki wani hakkin Allah ka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai zama to girman manzon Allah ba. Kuma rashin tabbatar masa da abin da Allah bai tabbatar masa ba bai zama to tauye hakkin manzon Allah ba. Amma fa ga wanda ya fahimci hasken Alqur'ani, ya fahimci hasken sunnar Manzon Allah. To Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To wala a'lamu al-ghaib, ba san gaibu ba. Wannan da kuke musu ba su da matsayi, talakawa ne, ba mu ake gobe Allah ya ɗaukaka su. Ko da kuke takamar matsayi da wadata da mulki, ba mamaki gobe Allah subhanahu wataala ya wulaƙanta. Abin da zai faru nan gaba Allah kadai shi ya sani. Wala aqulu inni malak, wa ba zan ce inni lalle ni malakun mala'ika ba, domin sun kawo shubha suka ce wa ma naraka illa basharan mithlana, mutum irin mu bai kamata ya zama to mai annabin da zai jagorance mu ba, mala'ika ya kamata ya zama to shine wanda zai jagorance mu. Saboda haka ni dama can ban can kun yi mala'ika ba, ni dan adam ne, na yarda ni dan adam ba san gaibu ba, babu taskokin Allah a gurina, ni manzo ne mai isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga nan ya ba da jawabi akan shigowa da suka kawo. Eh, abubuwan da kuma waɗannan a ra'ayin ku na fahimtar ku ne, amma ni a matsayin na manzon Allah wannan ba a sa ni wannan ba. Wannan duk abubuwa hakkoki ne, iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan sa wala aqulu lakum inni khaza'inullah, kamar da muka yi bayani, akwai mai da martani akan tuhumar da suka yi musu cewa ai su talakawa ne.
Talakawa ne. Talauci ba muka jawo kanmu. Allah na taskokinsa, yana arzuta wanda ya so. A nan ayar ana fahimtar tawadu'i na annabawa. Don Allah ta'ala ya ba su annabci, ko so ko da wasa ba za su yi yunƙurin nema wa kansu wani matsayi da Allah ta'ala bai ba su. Ai matsayi na manzanci matsayi ne kuwa, amma wannan ba zai sa su wuce gona da iri ba. Duk annabawa haka suke faɗa ba: mu bayin Allah ne, mu bayin Allah ne, masu isar da saƙon Allah ne, Allah ne zai kaza, Allah ne. Kullum suna alakanta mutane da Allah ne. Su suna tabbatar da cewa su manzanni ne masu isar da saƙo. Ku duba abin da Annabi Nuhu ke faɗa nan: La aqulu lakum indi khaza'inullah. Ba zan ce zan iya wadata ku ko arzuta ku ba. Ban san gaibu ba. Ni kaina gobe me zai faru gare ni bai sani, ban sani. Ni ba mala'ika ba ne. Kawo tawazu, tsayawa a daidai matsayin da suka tsaya. Ba sha sa wani ya zo gurin manzon ce masha Allah wa shi, abin da kai da Allah kuka so shine zai wakana. Ce a'a, bal ba haka ba ne, gabar Badar wani bal masha Allah wa abin da Allah shi kadai ya ga dama shine zai wakana. Dan me suke wannan? Domin su annabawa manzanni sun fi kowa sanin Allah. Gwargwadon sanin Allah ka, gwargwadon tawadu'inka ga Allah, gwargwadon nisantarka daga Allah, gwargwadon nuna girman kanka, ka ji cewa kai yanzu ka kai wani matsayi. To da wannan ake auna imanin mutum. Yana daga sabo da ake auna imanin mutum, yaya kaskantar da kai ga Allah. Dan Allah ya baka wani matsayi, Allah ya baka ilimi. To wannan ana fahimtar tawadu'i na annabawa, ba za su wuce iyakarsu. To wannan akwai wa'azi da darasi ga masu wa'azi da malamai: ka tsaya daidai matsayin da Allah ya ajiye ka. Kada dan ka zama to da'ayya malami ka riƙa kirkiran abubuwa, kana ganin ka kai wani Munzali. To shi yasa abin takaici ne irin wasu waɗanda suka ɗauki tafarkin sufanci. Asalin sufanci fara da manhaji mai kyau kaga cikin sufaye, amma aqidar su Ahlus sunna wal jama'a. Abin da ake nufi da sufanci na farko, zuhudu, gudun duniya, wanda gaba aka shigar da cikin sufanci wasu abubuwa daban. Mutum ya ɗauki siffar Allah dan shi wali, ya ce zai iya kuɓutar da mutane daga wuta gobe kiyama, zai ba mutane aljanna tun a nan duniya, ko idan ka ga hoton shi kai dan aljanna. Abin da annabawa ma suna ba sa faɗa. To shi yasa duk sanda mutum ya bar tafarkin sunnan manzon Allah, babu inda ba zai je fada ba, ba inda zai je fada ba. Saboda haka dole mutum ya zamanto mai tawadu'i, musamman ga wanda Allah ta'ala ba shi ilimi, ya tsaya matsayin da Allah ta'ala ya zaunar da shi. Lokaci ya yi ko? To saboda haka dole dai mu tsaya wannan gaba da to wannan nuktar muhimmiya ce. Ba ce babu waliyi ba, amma wani irin waliyi? Waliyin da zai aiki da Alqur'ani, waliyin da zai aiki da sunnar Manzon Allah, waliyin da zai tsaya akan aikin magabata, ko waliyin da zai zo mai ce akwai abin da yake Alqur'ani, ko waliyin da zai zo ya ce bai baya zai fada da sunnar Manzon Allah, ko waliyin da zai zo ya rusa fahimtar magabata. To wannan ma'auni da Allah ta'ala da ya ce akwai waliyai, ai bai ƙyale ba. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum, me ya ce?
الذين آمنوا.
Alladhina amanu wa kanu, ya ce allazina amanu, wadanda sun yi imani, bai ce wattaqaw ba. Me ya ce?
وكانوا
Yattaqun. Kullum suna cikin me? Tsoron Allah, takawa. Duk abin da suke suna mura'atin takawa. To amma mutum ya kai matsayin da ya ce shi ba yanzu shari'a ma ta sauka daga kansa, ba ma shi ba, hatta almajiransa ba sai sun yi sallah ba. Yanzu hatta a nan garin ba ana samun bayan wanda ba sa sallah, da kuma shi addini. In kuma kayi magana cewa wannan ba daidai ba, sai a ce kana zagin waliyai. Ina zagi a nan? Ashe inda haka ne babu duk wa'azi sai a rufe, ko inda haka ne duk wa'azi sai a rufe ai, ko wani a rufe ko ban nasiha kenan.
In ka ce mutum abin da yake ba daidai ba ne, ka ce kayi zagi. To Allah subhanahu wataala ya shirye su da mu gaba ɗaya. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar manzon Allah, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, Allah ya ba mu zama lafiya wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashen musulmi waɗanda suke nufin mu da sharri. Allah ya shiga tsakanin mu da su. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.